To masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a wannan tattaunawa ta musamman da mukan yi lokaci bayan lokaci tare da shugaban kamfanin rukunin Dialogue, Alhaji Mahadi Shehu, a garin Kaduna. To a wannan karan ma za mu sake yin wannan tattaunawa ce domin tsokaci game da wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa, musamman batun da ya fi ɗaukar hankulan 'yan Najeriya a yanzu shine cece kucen da ake ci gaba da yi na yunkurin babban banki na ƙasa CBN na sabunta takardun naira. Alhaji Mahadi Shehu, za ka bayyana wannan yunkuri da dalilan da CBN ya bayyana da suka sanya cika dokar ƙasa kamar yadda ya bayyana, da batun da ya shafi magance matsala na tattalin arziki da kuma yaƙi da masu haramta ko halatta kuɗin haram waɗanda suka ɓoye kuɗaɗe kimshi a gida.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle ya zuwa yanzu labari ya karaɗe ko'ina a Najeriya cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi da wasu 'yan tsirarin mutane a cikin gwamnati, musamman gwamnan babban bankin Najeriya da hukumar da ke buga kuɗi da sauran mutane wanda ba mu sani ba, sun yanke hujja cewa za su canza fasalin wasu kuɗaɗen Najeriya. To kai tsaye dukkan wani dalili da babban bankin gwamnatin tarayya suka bayar dalilin banza ne, na rainin wayo ne. Abin da kamata mu kalla da ne, menene zaluncin da cikin wannan al'amari? Dan akwai zalunci tsagoro a ciki, kuma akwai adalci a ciki. Menene zaluncin da ke ciki? Zaluncin shine ba za a farka ba kamar abu da gayya ka ce mutane miliyan 200 da wani abu suna riƙe da kuɗaɗe daban-daban, wai ka ce ka ba su kwana 60 su canza kuɗin nan. Wannan babban rashin adalci ne. Kuma gwamnatin demokaradiyya ai ba gwamnatin kama karya ba ce ba. 'Yan majalisa ba san da maganar nan ba, su ne ke wakiltar mutane, su ya kamata a in ka ce ba ka iya tuntuɓar miliyan mutum 200, ai ka iya tuntuɓar dai wakilan su wanda ba su wuce su 500 ba, ba a tuntuɓe su ba. Aka yanke wannan hukunci, kuma aka yanke wannan hukunci kamar ana yi ne da gayya da wata mummunan manufa. Na biyu, shin ko shugaban ƙasa Buhari da makarrabansa sun san cewa cikin ƙananan hukumomi fiye da 700 da ke Najeriya, fiye da 240 ba su da bankuna a cikin ƙananan hukumomin nan? Sannan a ƙananan hukumomin nan inda ba bankuna fiye da 250, actually fiye da 300 ba su da bankuna, akwai attajirai masu dukiya ta halal, akwai masu safara ta dukiya ta haram, akwai masu kai kuma da dukiya ta halal kai, akwai masu kai kuma da dukiya ta halal. Wadda shi kenan an karya su. Me yasa na ce an karya su? An wata baya da kulli cewa wai inda za ka je ka buɗe sabon account yanzu, abin za ka iya saka a cikin account nan a matsayin kuɗi hannu cash shine miliyan 5 a cikin wata ɗaya, bi ma'ana yau saura wata biyu. Duk yawan kuɗinka, akwai wanda ba inda aka ce doka dole sai ka buɗe a banki, ba inda aka ce, babu wata doka a Najeriya wadda ta tilasta ɗan Najeriya cewa dole sai yana da asusun ajiya a banki. Zaɓi ne. To wani ya zaɓi ya aje kuɗinsa a ina? A gidansa, a cikin adaka, a cikin akwati, a cikin rumbu. Saboda mi? Saboda ƙaramar hukumarsa, akwai wanda bai taɓa fita da ƙaramar hukumarsa ba, ne yake harkarsa, saboda a ƙaramar hukumarsa babu banki, ne yake sayan shanu, ne yake sayan masara, ne yake sayan wake, ne yake sayan gero, ne yake harkarsa. Harkarsa ta kuɗi ce. Ya tara kuɗi miliyan 40, miliyan 60. Ka ce iya adadin abin da za ka iya canza masa miliyan 10 a cikin wata biyu. Wallahi an zalunce shi, kuma in yi addu'a sai Allah ya karɓa. Ka ce wanda ke da tsohon account bai iya sa fiye da miliyan 50 a cikin wata ɗaya, amma an samu attajiri wanda ke da biliyan 1 na halal, kuma a ƙauye yake, kuma ƙaddara ma ba ƙauye yake ba, bai amince da bankin ba, bai da asusun ajiya a banki, bai sa a wata doka ba. In yana da biliyan 1, ka sa shi asarar miliyan 900. Wannan zalunci ne, fin ƙarfi ne, ƙwace ne, kuma an ja masu irin wannan dukiya asara, kuma wallahi in sun yi Allah ya sa, wallahi Allah zai karɓa. Sannan shi wannan wanda ke da kuɗi, wa'annan wanda ke da kuɗaɗe a ƙananan hukumomi daban-daban wa'anda ba bankuna, An tilasta su su baro ƙananan hukumomin nan da maƙudan kuɗi a hannunsu, da ba mamaki a tare su, a kashe su, a ƙwace kuɗin nan. Duk wanda aka kashe a hanyar ta zuwa ɗauko kuɗi daga ƙaramar hukumarsa inda ba banki zuwa inda ke da banki, wallahi billahi gwamnati ki shirya, akwai jininsu a hannun ki ranar lahira. Duk wanda aka yi makwace haka, aka ƙwace mai dukiya, ya Allah ya so ko ma bai yi ba, akwai hakkinsa akan gwamnati na lahira. Sannan masu ƙanana ƙananan sana'o'i, akwai wanda ke da fiye da waɗannan kuɗin, su ma dai an karya su. Bi ma'ana mutane abin da suke cewa akasari kuma ko a saurara ko ka a saurara, abin mutane ke cewa shine wannan zalunci ne, wannan ƙwace ne, wannan rashin tausayi ne, wannan rashin sanin ya kamata ne. Ba a tuntuɓi mutane ba, ba a tuntuɓi wakilan mutane ba, an masa kama kariya saboda an san ba su da ƙarfi. To suna da ƙarfi, ƙarfin Allah ƙarfin kowa. Adalcin da ke cikin wannan yanke hukunci shine babban bankin gwamnatin tarayya, gwamnan bankin tarayya ya fito ya ce akwai kuɗi, tsaba kuɗi na naira fiye da triliyan 2 a hannun mutane wanda ba sa cikin banki. Daga cikin kuɗaɗen nan akwai kuɗaɗen aka sata wanda yawan su ya kai yawan da baka iya kai su banki ka aje ka ce naka ne. Akwai waɗanda manya-manyan jami'an tsaro suka sata, da manya-manyan ma'aikatan gwamnati, da manya-manyan 'yan siyasa, da manya-manyan masu riƙe da maƙudan kuɗi, da manya-manyan masu sata ɗanyen mai ana biyan su a naira, da manya-manyan ɓarayin gwamnati. Sun saci manya-manyan kuɗaɗe, sun kai gonaki, sun kai gidaje, sun kai gidajen 'yan uwa, sun kai gidajen farka, sun kai gidajen yaran gida, sun kai wurare daban-daban sun ɓoye. Shi yasa dala ta ƙi sauka. Duk yadda aka ɗaga dala, suna da kuɗin za su saya. Suna sun tara kuɗi. In 'yan siyasa ne, suna nan suna jira siyasa ta zo su yi amfani da kuɗin nan su sayi ƙuri'u, su yi taɓargaza, su yi abin da suka ga dama. Idan ba 'yan siyasa ba ne ba, suna nan sun yi bakam da kuɗin mutane, kuɗin sata, suna jira ko ta kwana, duk inda magana take ta kuɗi su ɗauko su biya. Yanzu ka kuyi mamaki, daga nan zuwa 'yan kwanaki masu zuwa za ku ga kasuwar gidaje ta buɗe. Mahaukacin mai gida ya zo ya sai da gida, ya tsammanin zai batar da kuɗi, ya zo ya ɓata matakankan, ba ya ga gidan, ba ya da kuɗin. Don gaya mana, idan an sai gidanka miliyan 500 a Abuja ko a Lagos ko a Port Harcourt ko a Kaduna, ina kai ina shigar da miliyan 500 a cikin banki? Tunda an ce in tsohon asusun ajiya kake da shi za ka iya kai miliyan 50 kowane wata, bi ma'ana na da wata 2 za ka kai miliyan 100. In tsoho ne za ka kai miliyan 10, bi ma'ana bin miliyan 5, bi ma'ana da wata 2 za ka kai miliyan 10. Ka je ka sai da gidaje, ka anshi manyan manyan kuɗi daga kuɗaɗen da aka ɓoye. Ina kai mai sai da gidaje ko mai sai da filaye ko mai sai da manyan manyan motoci, yaushe za ka je ka ɓatar da wa'annan kuɗin? Saboda haka akwai adalci ta yadda wa'annan suka saci kuɗi za su yi asara. Don gwamma a asara irin wa'annan kuɗaɗen, tun da ɓoye suke, kuɗi ne na jini, kuɗi ne na cuta, kuɗi ne na sa'inci, kuɗi ne na rashin tausayi. Gwamma su lalace kowa ya rasa.